مرض النبي ومات بين ترائبي، فاليوم يومي والزمان زماني. زوجي رسول الله لم أر غيره، الله زوجني به وحباني. وأتاه جبريل الأمين بصورتي، فأحبني المختار حين رآني. أنا بكره العذراء عندي سره، وضجيعه في منزلي قمران. وتكلم الله العظيم بحجتي وبراءتي في محكم القرآن.
الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى أزواجه وذريته وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Bayan haka ‘yan uwa, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Muna ƙara godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala da ya ƙara haɗa fuskokinmu a yau 7 ga watan Jumadal Ula, shekara ta 1446 bayan hijira, wanda hakan ya dace da 9 ga watan 11, shekara ta 2024 miladiya. A wannan rana ta Asabar, zama na 10 cikin ci gaba da karatun wannan littafi na Sifatu Sala, wallafar shehun malami Muhammad bin Salih Al-Usaimin, Allah yi masa rahama. Idan yan uwa suna tare da ni, muna karatu ne a cikin fasali na wato ainihin shida, inda malamin yake mana magana akan hukumu tariki salati, hukuncin wanda ya bar sallah da gangan, yana zaune wata sallah ta fita ta bari lokacin ta ya fita ba tare da ya gabatar da ita ba, kuma ba tare da uzuri karɓaɓɓe a shari'a ba. Ta yadda malamin ya kawo mana wato ainihin fahimtar rukunin malamai na farko cewa duk wanda ya aikata wannan kafiri ne, murtaddun ne anil Islami. Kuma yau za mu ɗora magana akan ɓangaren magana akan a ra'ayi ko fahimtar ɓangaren malamai na biyu. Malam ya ce wa zahaba ba'dul ulama'i, sun tafi wasu daga cikin malamai, ila zuwa ga fahimtar cewa anna tarika salati, cewa shi fa tariku salati, wanda ya bar sallah lokacin ta har ya fita bai yi ba, la yuqtalu haddan, ba a kashe shi a matsayin haddi na cewa ya yi ridda. Na'am, na'am. Sun tafi ila anna tarika salati, zuwa ga cewa shi wanda ya bar sallah, yuqtalu haddan, ana kashe shi ne kisa na haddi, la kufran, ba kisa na ya kafirta ba. Bi ma'ana, wannan rukuni na malamai suna ganin shi tarikus salati ana kashe shi ne hukuncin wanda ya bar sallah a kashe shi, ba wai ana kashe shi ne saboda ya yi ridda ba. Su suna ganin ba ridda ba, amma dai hukuncinsa a kashe shi. Fa yuqtalu, me bambancin a kisan cewa an kashe shi ne kufran da kuma an kashe shi ne haddan? Shi idan an kashe shi ne haddan, to fa yuqtalu, za a kashe shi, wa yughassalu, kuma a yi masa wanka, wa yukaffanu, kuma a yi masa likafani, wa yusalla alaihi, kuma a yi masa sallah, wa yudfanu ma'al muslimin, kuma a binne shi tare da musulmai, wa yud'a lahu, kuma a yi addu'a a gare shi, bil maghfirati, da cewa Allah yi masa gafara. Inan suna ganin musulmi ne, amma dai hukuncinsa a kashe shi. Liƙaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah. Ga da abin da suka yi hujja, suka ce ai Allah ya faɗa, a manzon Allah ya faɗa, ce man shahida Allah ilaha illallah, duk wanda ya shaida babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, wahdahu, shi kaɗai, La sharika lahu, ba shi da abokin tarayya cikin rububiyyatihi wa uluhiyyatihi wa asma'ihi wa sifatihi. Kuma wannan mutumin ya shaida wa anna Muhammadan, cewa tabbas Muhammadu ɗan Abdullahi, abduhu, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma ɗan aiken Allah ne. Wa anna Isa, kuma mutum ya shaida cewa shi fa Isa ɗan Maryamu Abdullahi, bawan Allah ne, wa rasuluhu, kuma ɗan aiken Allah ne, wa kalimatuhu, kuma ya yadda cewa Annabi Isa ɗin kalmar Allah ce, alƙaha, da ya jefa ta, ila Maryam, zuwa ga Maryam, bi ma'ana Allah ne ya ce ya amfani da kun ya sa Maryam ta ɗauki ciki ba tare da wato ainihin namiji ba. Wa ruhun minhu, kuma wani rai ne daga Allah. Wal jannatu haqqun, mutum ya shaida aljanna gaskiya ce. Wan naru haqqun, ya kuma shaida wuta gaskiya ne. To adkhalahu Allahu aljanna, Allah zai shigar da shi aljanna, alama kana min al'amali. Ka ja layi a nan wajen, alama kana min al'amali, akan abin da ya kasance na aiki. Nan ne zai ba su matsala. To ai shi bai aikin ba, ya ƙi yayi sallah. Ina jin an gane. To amma su me hujjar da suka yi da hadisin? Suka ce idan ka kalli hadisin kaf, babu inda Annabi ya ce idan yayi sallah Allah zai shigar da shi aljanna. Annabi cewa in ya shaida babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah, ya shaida manzon Allah bawan Allah ne, manzon Allah ne, ya shaida Annabi Isa bawan Allah ne, shi ma manzon Allah ne, ya yadda aljanna gaskiya ne, ya yadda wuta gaskiya ne, to Allah zai sa shi a aljanna. Ba inda aka ce in yayi sallah. Shine muka ce amma kuma za su samu matsala, don kuwa Annabi ya ce alama kana min al'amali, akan abin da ya kasance na aiki. Ina jin an gane. To malam ya ce fa zahiru hadhal hadisi, zahirin wannan hadisi, annahu yadkhulul janna, cewa wanda ya shaida da abubuwan nan zai shiga aljanna, wa in lam yusalli, ko da bai yi sallah ba. Suka ce to wanda aka ce zai shiga aljanna ko da bai yi sallah ba, kuma ka zo ka ce da shi ya yi ridda. Amma ba ku gane wani abu fa, ko su wa'annan da suke faɗar wannan maganar fa, ku kalli sharaɗan da suka sa: sai ya shaida babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah shi kaɗai, baya shirka, kuma ya shaida Annabi Muhammadu bawan Allah ne, ba Allah ba ne, baya roƙon Annabi in zai faɗi, baya zuwa gindin kabarin Annabi yana kai ma buƙata, baya cewa almadadu almadadu ya Rasulallah, a kawo ɗauki ɗauki ya manzan Allah, bai mai da Annabi Allah ba sallallahu alaihi wasallam. Ana jin an gane. Du sai da wannan. To suka ce in ya kiyaye waɗannan, to ai ba a ce kaza ba. Malam ya ce qala Ibnul Qayyim, ya ce Ibnul Qayyim ya faɗa rahimahullah, Allah ya masa rahama. A Ibnul Qayyim ya faɗa ba'da an zakara hujajal fariqaini, bayan Ibnul Qayyim ya ambaci hujajal fariqaini, hujjar ɓangarorin guda biyu. A ina ne? A cikin wani littafi ne nasa, Hukumu tariki sala, hukuncin wanda ya bar sallah. Ibn al-Qayyim ya tattauna akan hukuncin wanda ya bar sallah, shi ma sai ya kawo wannan maganar guda biyu: akwai wanda suka ce ya zama kafiri, akwai wanda suka ce bai zama kafiri ba. Sai ya zubo hujjojin wanda suka ce ya zama kafiri, sai ya zubo hujjojin wanda suka ce bai zama kafiri ba. Bayan ya gama bayanin hujjar kowa, sai ya faɗi wannan maganar da malam yake so ya faɗa. Ibn al-Qayyim ya ce wa iza kana al-imanu yazulu bi zawali amali al-qalbi fa ghayru mustankirun ay yazula bi zawali a'zami a'malil jawarihi. Ibn al-Qayyim ya ce to idan haka ne, wa idza kana, idan ya kasance al-imanu, imani, yazulu, yana kaucewa, zala ya zulu kenan. Idan dai ana rasa imani, a cewa na ya zama arni ko wa idza kana al-imanu yazulu, idan imani ya zama yana kaucewa, bi zawali amalil qalbi, da kaucewar aikin zuciya. Me aikin zuciyar? Ƙudurewa babu abin bauta bisa ga cancanta sai Allah. Mutum in ya cire wannan daga ransa, yake jin cewa za a iya bauta wani, kaga ai aikin zuciya ne ya kauce. To in ya kauce wa imani ya kauce. To Ibn al-Qayyim ya ce in dai imani zai iya kaucewa da kaucewar aikin zuciya, shine ƙudirce kalmar shahada, ice to fa ghairu mustankirun, to ai ba abu ne da za a yi inkarin sa ba, ay yazula, shi wannan imanin kuma a wayi gari ya kauce, bi zawali a'zami a'malil jawarihi, da kaucewar mafi girman aikin gabbai. Ka san idan kana maganar mafi girman ayyukan zuciya shine shahadatu Allah ilaha illallah. Mafi girman ayyukan gabbai kuma ita ce kalmar shaha'a, ita ce sallah. To Ibn al-Qayyim ya ce idan imani yana kaucewa saboda kaucewar aikin zuciya, to ai ba abun mamaki ba ne, ba abun ayi inkari ba ne in aka wayi gari imanin ya kauce saboda kaucewar ɗaya daga cikin, saboda kaucewar mafi girman ayyukan gabbai, ita ce sallah. Shine abin da Ibn al-Qayyim yake faɗa a wannan waje. Yace wala siyama, ice tun ba ma idan idza kana, idan ya kasance malzuman li adami mahabbatil qalbi, tun ba ma idan ya kasance malzuman, wannan aiki yana ɗamfara ne li'adami mahabbatil qalbi, saboda zuciyar bata so aikin ba, wanqiyadihi, da kuma ƙin ciruwarta zuwa ga wannan aiki ɗin, allazi huwa malzumun li'adami tasdiqil jazimi kama taqaddama taqriruhu. Ibn al-Qayyim so yake yi ya tabbatar da kafircin wanda ya bar sallah amma da hankali. Shi za mu ji maganar kaman yana ana ta gaba da baya, mantiq ne yake so ya amfani da shi. Ice wala siyama, tun ba ma iza kana malzum, idan ya kasance abin da aka lazimta li adami mahabbatil qalbi, an lazimta shi ne saboda ƙin zuciyar, wan qiyadihi, da kuma rashin ciruwar zuciyar, allazi huwa malzumun, wanda hakan yake abin lazamtawa ne, li adami tasdiqi, saboda rashin gazgatawa, aljazimi, cikakkiyar gazgatawa, kama taqaddama taqriruhu, kamar yanda tabbatar da hakan ya gabata. Me yake so ya ce? So yake ce wannan aikin na gabbai shine sallah. Idan ka ga mutum ya bar shi fa, yana lazimta cewa bai yi imani da shi ba ne. Sallah in ka ga mutum ya ƙi yinta, wannan yana lazimta ma tun da ka ga ya ƙi yin sallah, to zuciyar ce ba ta yi imani yankakken imani, ba ta gazgata yankakkiyar gazgatawa ba dangane da sallar. Amma zai ƙara bayani. Ice fa innahu yalzimu min adami ta'atil qalbi. Fa innahu, yanda lamarin yake, yalzimu, yana lazamtuwa, min adami ta'atil qalbi, daga rashin ɗa'ar zuciya, adamu ta'atil jawarihi, rashin ɗa'ar gabbai. Rashin zuciya in ta ƙi abu, to za ka ga gabbai sun ƙi wannan abu. Shine abin da yake so ya ce ma. Ya lazamtuwa lazim ne, in zuciya ba ta son abu, to za ka ga gabbai ba sa so. To kenan idan zuciya kuma tana son abu, za ka ga gabbai suna so. Yanzu bari na yi misali. Yanzu wanda baya son bal, ba yanda za a yi, zuciyarsa ba ta son bal, ba yanda za a yi ka je ka gan shi yana bal.
Amma wanda yake son bal kuma zaka gan shi yana bal. Ai sai da zuciyar ta so bal, sai gaban kuma suke yi. To shine yake gaya mana a nan wajen. Ita sallah, in ka ga mutum baya yi, zuciyar ce ba ta son sallar, ba ta yi imani da ita ba, ta gazgata ta ba cikakkiyar gazgatawa. Amma in dai tana son sallar, ta yi imani da sallar, to kuma gabbai ma za su yi sallah. To mu ci gaba. Ya ce iz lau aɓa alƙalbu, ice ta yanda da a ce zuciya ta yi ɗa'a, wanƙa da kuma ta ciru ta tsayu zuwa ga yin sallar, a ɗa'atil jawarihu, to da gaɓɓai sun ma zuciyar ɗa'a, sun je sun yi sallah. Wanƙadat, kuma da su ma gaɓɓan sun ciru, sun miƙu, sun zabura zuwa ga su yi sallah ɗin. To kenan Ibn al-Qayyim a wannan maganar abin da yake so ya ce ma, har yanzu fa ba zai yiwu ba wanda ya yi imani da sallah cikakken imani kaga ya ƙi ta. Kenan duk wanda ga baya yin sallah, ya bar sallah, to fa bai yi imani da ita ba, to kafiri. Malam ya ce wa ba'du fatta'ifatani mujtami'una ala qatl tariki sala. Yace wa ba'du, kuma bayan haka, fatta'ifatani, duk ɓangarorin guda biyu, da masu cewa ya kafirta da masu cewa bai kafirta ba, mujmi'una, sun yi ijma'i ala qatl tariki salati, akan a kashe wanda ya bar sallah. Duk ɓangarorin guda biyu sun ce hukuncin wanda ya bar sallah kawai hukuma ta kama shi ta kashe shi, imma kufran, ko dai ta kashe shi saboda ya kafirta, kama huwa zahiru nususin, kamar shine zahirin wasu nassoshi da suka gabata, wa imma haddan, ko kuma ta kashe shi a matsayin haddi, kama huwa zahiru nususin, kamar shi yanda shine zahirin kuma wasu nassoshin ukura na daban ba waɗancan ba, ala adami kufrihi, da suke nuni zuwa ga cewa ba kafiri ba ne ba shi. Amma dai duk ɓangarorin sun yadda kashe shi za a yi. Wa hazal ijma'u, malam ya ce kaga ko wannan ijma'i da tarayya da ɓangarorin guda biyu suka yi cikin cewa a kashe wanda ya bar sallah, min at-ta'ifataini, daga ɓangarorin guda biyu, ya dullu ala azami jarimati tariki sala. Wannan ijma'in da suka yi ɓangarorin guda biyu na a kashe wanda ya bar sallah, ya dullu, yana nuni, ala azami jarimati tariki sala, yana nuni zuwa ga girman laifin wanda ya bar sallah, ta yadda har aka ce hukuncin sa me? A kashe shi, kuma ba wanda ya saba haka. Wa annahu, kuma yanda lamarin yake, la mahalla lahu bainal muslimin, wanda ya bar sallah ba yi da gurbi a tsakanin musulmi, bi ma'ana baya cikin musulmi, li'azami jurmihi, saboda girman laifinsa. Malam ya ce fa a'jabu, ni kam ina mamaki, inji Muhammad bin Salih al-Uthaymin, ice ina mamaki, liqaumin, dangane da waɗansu mutane, yatahawanuna, da suke wasa, suke raini, hadhal asr, ai fi hadhal asr, a wannan zamani da suke rainawa, bi salatihim, dangane da sallarsu. Yace ina mamaki a wannan zamanin na waɗansu mutane da za a ga sun raina sallah, ba su damu da ita ba, wayan shagiluna bi shahawatihim, kuma suna shagaltuwa da soye-soyen zuciyarsu. In an ce suna shagaltuwa da sha'awa-sha'awansu, mu galiban mun amfani da kalmar sha'awa muna ɗora ta ne akan ko mace ko abinci. To in an ce ashahawatu, shine duk abin da zuciyarka take so. Wani za a ga kuɗi, ya shagaltu da neman kuɗi, ya wulaƙanta sallah. Wani ya shagaltu da kaza, kowa da abin da zuciyarsa ta fi so, zai watsi da sallah. Wani ma kallon bal, zai watsi da sallah ya shagaltu da kallon bal. Malam ya ce yatathaqaluna amalan La yablughu hadduhu al-adna sa'a. Yatathaqaluna, sai ka gansu suna nauyaya amalan, wani aiki, yana nufin sallah, suna mai da ita wani abu mai nauyi, wanda amalan aiki ne ita sallah ɗin, wanda la yablughu hadduhu, wanda tsawonsa baya kaiwa al'adna sa'a, baya kaiwa mafi ƙarancin lokaci. Bi ma'ana ɗan lokaci ne ƙanƙani ake yi an gama, ka shiga harkar gabanka, amma sai ga sun mai da shi wani aiki mai girma, ba sa iya yi, suna mai da shi wani aiki mai wahala. Ice irin wa'annan mutanen suna bani mamaki. Ice wa yumduna, duk da haka kuma kaga suna ƙarar da as-sa'ati, lokuta masu alkafira, masu yawa, fi umurin, a cikin waɗansu lamarurruka wanda la khaira lahum fiha, wanda ba su da wani alkhairi da za su samu a cikinsu. Sun ɗauki sallah wani aiki mai girma, ba za su yi ba, wani aiki mai nauyi, ba za su yi ba, amma ba za a gansu suna ƙarar da lokutansu a cikin wasu abubuwa na shirme wanda bai da alkhairi a gare su a duniyarsu da lahirarsu. Sai ice afala yadhunnu ula'ika annahum mab'uthun? Yanzu waɗannan, afala yadhunnu, yanzu su wa'annan ba su tabbatar ba. Azzannu a nan wajen bi ma'anar yaqin. Afala yadhunnu ula'ika, yanzu irin waɗannan masu wannan ɗabi'un ba su tabbatar ba ne cewa annahum, su ɗin, mab'uthuna, ababan tashi ne, liyaumin azim, a wani yini mai girma, a yi musu hisabi. Yace yauma yaqumun nasu li rabbil alamin, yinin da mutane za su tashi su tsaya gaba ga ubangijin halittu baki ɗayansu su ya sakan kawo kowa da aikinsa. Yanzu wa'annan ba sa tuna wannan rana. Yace fa ayyu dinin, wani addini ne, li shakhsin, ga mutumin da ya da'u salata, yake barin sallah, ma'a yusri amaliha, tare da sauƙin aiki aikata ta. Wani addini ne wanda zai bar sallah ya ƙi? Wani addini yake da shi da zai zo ya ce ma wai shi musulmi ne? Wani addini ne li shakhsin yad'u salata ma'a yusri amaliha, duk da sauƙinta ya bar ta ya ƙi? To wani addini ne da shi? Yanzu wanda ya ƙi yin sallah ne zaka kira shi a je jihadi ya je? Wanda ya ƙi yin sallah ne zaka ce ya raba kuɗinsa ya bayar da zakka? Wanda ya ƙi yin sallah shine zaka ce mara ya azumi? Sallah ba zai iya fa zo ya fa sallah minti 10 fa an gama fa. Ka ce mar tun asubahi ba zai ci abinci ba magariba, to ma ya ce ma yana yi, ƙarya yake yi. In ya shiga ban ɗaki ruwa yake sha. Shi isa malam ya ce to fa ayyu dinin li shakhsin yad'u salata ma'a yusri amaliha wa qillati ma tushghilu min waqtin, wa qillati, tare da ƙarancin, ma tushghilu, abin da take kwasa, min waqtin, na lokacinka. Yanzu a irin sallar dai da muke yi yanzu, wadda in ka sake kana tsawaita za su daina zuwa masallacinka. A sallar da muke yi minti 10, minti 15, ka tsawaita musu kenan suna gunguni. In ka lissafa minti 15, biyar biyar sau biyar, gaba ɗaya fa ba a yi awa 2 ba a cikin awa 24 da Allah ya baka a yini, tare da sauƙinta. Duk ayyuka da ake yi na gabbai fa a cikin ya sunansa a shika-shikan musulunci fa, babu fa wanda ya kai sallah sauƙi fa. Wanne ne kai ta sauƙi? Azumi? Kalmar shahada ai ba aikin gabbai ba ne. In dai aikin gabbai ne, ba wanda ya kai sallah sauƙi. Wanne ne? Tsabar sauƙin ta fa sallah ba, in ka ga dama ma ba za ka yi karatun sura ba, kawai Fatiha za ka yi kai ruku. Tsabar sauƙi. In dai kana karatu kana da ilimi, akwai abubuwan da ma za ka ciccire su, za ka ciccire su a sallar. Ka san kaza ba dole ba ne, kaza ba dole ba ne, yanzu ka yi ta kawai ka wuce. Amma duk da haka a ce wai mutum ba zai ba, malai ce to wani addini ne da irin wannan? Yace wa qillati ma yushghilu min waqtin, Ice bayan haka, wa kathrati thawabiha, da kuma yawan ladanta. Kuma kamar yadda na gaya ma, ba wanda ya kai ta sauƙi, kuma ba wanda ya kai ta lada gaba ɗayansu. Duk ayyukan gabbai da ake a cikin shiga-shigan musulunci kuma ba wanda ya kai ta lada. Ga sauƙi, ga lada, ga rashin cin lokaci. Wa izami masalihiha, tare da girman maslahar yin sallah ɗin, wa manafi'iha, da amfaninta wanda mun tattauna da ku a baya, a alal qalbi, ga zuciyar shi mai yin sallar, wal badani, da jikinsa, wal fardi, da amfaninta da maslaharta ga ɗaiɗaikun mutane, wal jama'ati, da kuma al'umma baki ɗaya. Duk da wannan yaƙi. Wal ƙauli wal amali, da amfaninta da na aiki da kuma na maganganu. A cikinta akwai zikiri, akwai aikace-aikace. Duk wannan mutum ya yi watsi da ita. Ice wahiya aunun, ita fa sallah taimako ne, lilmar'i, ga mutum, tana agazawa mutum, ala amalihi, dangane da ayyukansa. Kama kana Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, kamar yadda Annabi tsira da aminci su tabbata a gare shi ya kasance, iza ahammahu amrun, idan wani abu ya dame shi, yana cikin kunci da ɓacin rai da tashin hankali, qama ila salati, sai ya tashi ya sallah. Sai ya ce wa Bilal ma, arihna biha ya Bilal, ka sa mana nishaɗi da farin ciki da sallah, kira wuta mu yi sallah mu sha nishaɗi. Haka ba Annabi yake. Duk wannan mutum bai kalla bai tattara ya watsar. Ice li anna Allah ya qulu, saboda ai Allah yana faɗa, wasta'inu bis sabri was sala. Allah ya ce wasta'inu, ku nemi agajin Allah cikin neman buƙatunku na duniya da lahira, bis sabri, da haƙuri, was salati, da yin sallah. Wannan abubuwa guda biyu, duk wani abu da ka sa a gaba ƙofar ta ƙi ɓullewa, ko kana haƙawa ka je ka kwanta, gobe za ka ci gaba da haƙa, a zo a binne, gobe ka dawo farko. To wasta'inu bis sabri was sala, ka yi haƙuri, ka jajirce, ka dinga sallah, kana gaya wa Allah, za ka gani. To duk da wannan fa ya tattara ya watsar, ba zai yi ba. Shine Muhammad bin Salih al-Usaimin ya ce to fa ayyu dinin, ga irin wannan, wani addini ne da wannan da zai zo ya ce mana shi musulmi? Ice ayyu dinin, wani irin addini ne, li shakhsin, ga mutumin da ya da'u salati, yake barin sallah, wa hiya allati ja'a al-wa'idu fi kitabillahi wa fi sunnati rasulillahi sallallahu alaihi wa sallam liman tahawana biha aw taghafala anha. Wani irin addini ne ga mutumin da ya bar sallah, wanda wahiya ita ce allati, wadda ja'al wa'idu, narko da diri da rugugin azaba ya zo, fi kitabillahi, a cikin littafin Allah, wa fi sunnati rasulillahi, da kuma a cikin sunnar Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, liman tahawana, ga wanda yayi wasa, biha, da ita, au taghafala anha, ko kuma yayi watsi da ita. Wani addini ne ga wanda duk ya tattare wannan narkon azaban da gargaɗin da aka yi watsar a gefe ya kiyaye? Qala Allahu ta'ala, ice ga Allah nan yana faɗa a Suratu Maryam kenan. Allah ya ce fa khalafa min ba'dihim khalfun adaa'u salata. Fa khalafa, sai suka maye bayan su, min ba'dihim, bayan bayan su, khalfun, wasu mamaya waɗanda ga ɗabi'arsu, adaa'u salata, suka tozartar da sallah, wattaba'u shahawati, suka bi son zuciya, suka ƙi sallah, suka bi son zuciyarsu. Allah ya ce fa sawfa yalqauna ghayya, da sannu za mu shigar da su wutar jahannama. Shine fa sawfa yalqauna ghayya illa man taba. Sai Allah ya ce sai wanda ya tuba, wa amana, yayi imani. Ashe da suka bar sallar ba su yi imani ba. Wa amila saliha, kuma yayi aiki na gari. Malam ya ce wa hazihil aya, kun ga wannan aya alkarima mai girma, zahiratun. Ku ringa lura fa, zahiri fa ba abun wasa ba ne. Shi za yan zahiriya in suka kafa ma hujja, shi za shi ma in yana so ya kafe zance sai ya ce ma zahiratun, zahiri ne. Malam ice wannan aya ɗin Zahiratun, zahiri ne, fi anna man adaa as-salata, cikin cewa duk wanda ya tozartar da sallah, wattaba ash-shahawati, ya bi soye-soyen zuciya ya ƙi yin sallah, fa laysa bi mu'min, to ba mumini ba ne, ba mumini ba ne. Li'anna Allah yaqulu, saboda Allah madaukakin sarki yana cewa illa man taba wa amana, sai wanda ya tuba yayin imani. Ashe lokacin da ya bar sallah ba mumini ba ne ba. Wa akhbara a wa qala kai jalla zikruhu, kuma Allah madaukakin sarki ya faɗa, Allah ya ce fawailul lil musallin, bone azaba ta tabbata ga waɗanda suke yin sallah, allazina, waɗannan waɗanda, hum, su ɗin, an salatihim, dangane da sallarsu, sahuna ay ghafiluna, masu wasa da ita ne, gafalallu ne, masu wasa da sallah ne. To wailun ta tabbata a gare su. Wa akhbara an-nabiyyu sallallahu alaihi wasallam, kuma annabi ya ba da labari cewa anna man lam yuhafiz, duk wanda bai kiyaye ba, ala hazihi salawati, dangane da waɗannan salloli, bai kiyaye da su ba, bai yi aiki da hafizu ala salawati ba, to falaysa lahu nurun, ba shi da haske ranar alkiyama, wala burhanun, ba shi da wani dalili da hujja da Allah zai mar rahama, wala najatun, ba shi da tsira yawmal qiyamati, ranar alkiyama. Wa yuhsharu, kuma za a tashe shi ma'a a'immatil kufri, tare da jagororin kafirci, ma'a fir'auna, tare da fir'auna, wa hamana, da hamana, wa qaruna, da qaruna, wa Ubayy bin Khalaf, da Ubayy bin Khalaf. Ai kai ka zama wallahi ko da Asiwaju Bola Ahmad Tinubu aka tashe ka da matsala, ballantana wa'annan, ko ba haka ba ne? Wallahi kaga ba ce mun muka yi arni ba, amma dai wallahi wallahi ba ce arni ba ne, amma wallahi tallahi ko tashin ka aka yi a lahira ka waiga ka ga Tinubu a kusa da kai, wallahi da matsala, wallahi. Ballantana wa'annan tarin arna ɗin wanda mun karanta hadisin tare da ku, ko hadisi ne ruwayar Imamu Ahmad. Muhammad bin Salih al-Usaimin, Allah ya masa rahama, yace ayyu dinin, wani addini ne, li shakhsin, ga mutumin da ya da'u salata, yake barin sallah ko ya bar sallah, wa huwa yu'min, kuma ya yi imani, bi hazal wa'idi, da wannan narko ɗin da Allah da manzansa suka yi bayani, alaman dayya'aha, wanda yake kan wanda ya tozarta sallah, wa ghafala anha, ya gafala daga gare ta. Kaifa yumkinu? Muhammad bin Salih al-Usaimin ya ce to ya ma zai yiwu, taya ma zai yiwu, li shakhsin, ga mutum, ay yaqula, ya ce ana ashhadu an la ilaha illallah, ni fa na shaida babu abin bauta wa da gaskiya sai Allah, wa anna Muhammadan, kuma tabbas Muhammadu dan Abdullahi farin jakada almakiyul qurashi, rasulullahi, dan aiken Allah ne, wa huwa la yuqimu salata, kuma tare da haka baya tsaye da sallah. Ta ya ma za a yi haka ta yi? Ai sai dai ƙarya ike kawai a baki ya faɗa. Ice ba'dun nasi, wasu daga cikin mutane, ya ta'allal, zaka tarar da shi yana kafa hujja, wa yaqulu, yana cewa ana muslim, ni musulmi ne, ana ashhadu an la ilaha illallah, ni fa na shaida babu abun bauta bisa ga cancanta sai Allah, wa anna Muhammadar rasulullah, kuma Muhammadu dan Abdullahi dan aiken Allah ne. Fa naqulu lahu, malam ya ce to sai mu ce da shi wanda ya faɗa haka, sai mu ce da shi inna haza, wannan abu da ka lissafa, la yakfika, ai ba zai isa ba. Kawai cewa wai ka shaida babu abun bauta bisa ga cancanta sai Allah, kuma annabi Muhammadu dan aiken Allah ne, kana jira ka shiga aljanna, to sai mu ce da shi a'a, la yakfi, wannan bai zai isa ba, la yakfika inda Allah, wannan bai ishe ka ba a wajen Allah ya shigar da kai aljanna ya karɓe ka a matsayin mumini, hatta yastaslima lillah, har sai ka miƙa wuya ga Allah.
Zo mu gane waɗannan abubuwan guda biyar fa ai shika-shikan musulunci ne ko? To akwai kuma musuluncin. Duk sanda muka ce ma kaza shika-shikan kaza ne, to akwai shi kuma abin. Shi kuma me musuluncin? Shine cikakken miƙa wuya ga Allah. Yanzu jira kake Allah ya yanda ya ga dama da kai, ya ce ka yi ka yi, ko ka bari ka bari. Wannan shine al-islamu, miƙa wuya ga Allah. Ka mai da kanka raƙumi, ka miƙa akalarka zuwa ga Allah. To wannan musuluncin me shika-shikansa? Su ne wa'annan guda biyar. To sai ka zo sai ka riƙe ɗaya daga cikin shika-shikan musuluncin kuma babu musuluncin. A kenan ba musuluncin. Mun yi bayani, in an ce shika-shikai, abinda suke su ne suke ɗauke da wani abu. Wannan rufin mun ce katangun nan su ne shika-shikansa, su suke ɗauke da shi. To sai ka zo shika-shikan musulunci kenan, sai mu ɗauka wannan katangun, musuluncin kuma rufin. Sai ya zama da ka zo ka gina katangun kuma babu rufin. Kaga babu kenan, ba asalin abin da za a ɗauka. To ka ce ka yi imani da Allah, ka yi imani da manzan Allah, kuma ba ka sallah. Sai mu ce ma to wannan ai ba zai ishe ka ba hatta taslima lillah, har sai ka miƙa wuya ga Allah da abin da ya ce ka yi ka yi. Wa tanqadul shari'atihi, kuma ka zabura zuwa ga aikata shari'ar Allah ɗin. Fa innal imana ma waqara fil qalbi. Mala ya ce in ka ga mutum a haka, to fa innal imana, imani fa ma waqara fil qalbi, bai tabbata a zuciyarsa ba. Imani bai tabbata a zuciya ba, shi yasa kaga baya sallah. Wa sadaqatuhul a'malu, kuma ayyuka ba su gazgata imaninka ba. Fatarku salati, mala ya ce to kwa barin sallah riddatun, ridda ne. Barin sallah ridda ne. Mun gane? Kuma mun ce sallar nan fa ƙwaya ɗaya fa mutum yana barin ta fa har lokacin ta ya fita haka kawai ba zai ba, mutum ya yi ridda. Riddatun anil Islami, ridda ne daga musulunci, wa kufurun billahi, kuma kafircewa Allah ne. Mala ya ce wa riddatu anil Islami, ridda kuwa a musulunci laha ahkamu, tana da hukunce-hukunce fid duniya, a duniya, wa ahkamun fil akhirati, kuma tana da hukunce-hukunce a lahira. Abinda mala yake so ya ce ma, idan aka ce wane yayi ridda, akwai wasu hukunce-hukunce a kansa a duniya, akwai wasu hukunce-hukunce a lahira. To shine kuma za ku gan an zo ana karatun aƙida kuma karatun tauhidi, ana mugun taka tsantsan a cewa musulmi wane ya kafirta. Saboda in ka ce mai ya kafirta, duk wannan hukunce-hukuncen fa da za mu faɗa ka loda masa su. Shi yasa ake taka tsantsan, iya taka tsantsan. Wani lokacin ma ka ga ma kai, ko dai so ake abin mutane su ringa abin da suka ga dama ne, ga mutum yana abu ƙiri-ƙiri kawai mu kafirta shi mun ƙi, saboda ana dubawa ne. To mala ya ce amma ahkamud duniya, su kam hukunce-hukunce na duniya, fa innal murtad, shi wanda ya ridda, ga hukunce-hukuncen da suke kansa, hukunce-hukuncen duniya, ahkamud duniya. Yanfasihu nikahuhu min zawjatihi, mutum yana ridda aurensa ya mutu shi da matarsa. Wa tahillu li ghairihi, kuma ta halatta wani ya zo ya aure ta. Wa yakunu istimta'uhu, kuma zai kasance jin daɗinsa da wannan biha da ita, istimta'an, jin daɗi ne, bimra'atin, da matar da take ajnabiyatin minhu, wadda ba matarsa ba, bi ma'ana zai zama duk abin da suka ƙare kuma zina akai. Muna ko ganewa? Na gaba, la tahillu dhabihatuhu, duk abin da ya yanka bai halatta a ci ba, wala saiduhu, da abin da ya farauta. Yayi ridda, murtad, in ya yanka abu ba za a ci ba, idan ya farauta ba za a ci ba. Abu na gaba, La yakunu waliyan ala ahadin, ba zai zama waliyi ba ga wani. In an zo aure, wai shine waliyin wane ko wance. Min abna'ihi aw banatihi, na daga ƴaƴansa maza ko ƴaƴansa mata. Kenan ba zai yi wakilci ba, ba zai yi walicci ba. Wakilci wa ƴaƴansa maza, walicci kuma fa ƴaƴansa mata, babu. Ko ba gane ba? Falau zawwaja ahadan, da zai aura wa wani min banatihi, daga cikin ƴaƴansa mata, wani ne baya sallah, sai je sai ya aura ma da ƴarsa, ya aurar ma da ƴarsa, baya sallah. Mala ya ce wa huwa la yusalli, bayan baya yin sallah, fan nikahu ghairu sahih, auren bai inganta ba. Saboda me? Murtaddi ne, baya sallah. Wai kun san kun ga kwa muna fa kwasar jagwal fa. Ta kaga kenan idan mutum ka je neman auren ƴarsa, ka bincika ka tabbatar baya yin sallah, sai ka ce to gaskiya sai dai in za a ba wa na waliccin, sai ka zaɓo a wasu ƙannensa ko yayyensa masu yin sallah. Sai in an yadda wane ne waliyi, to a zo a yi harkan nan. Idan kuma gaskiya ba wane ne waliyi ba, na haƙura. Saboda me? Sai ya ce a gaskiya baba baya sallah. Yanzu dan Allah ana yin haka wani zai zauna baya sallah? Kuma ka ga wa aka taimaka? Shi aka taimaka. In ya jawo shi ya ga kai haka abin yake ya girma. Wani a cikin gari fa ɗan uwansa baya yin sallah sai ya mutu. Aka zo wa zai masa sallah, ana ta ƙumbiya ƙumbiya, ana kai ba fa yayin sallah. Kuma mun ban manta ba ma, saboda munafunci sai da aka samu wasu suka yi masa sallar, amma dai ba dai mutanen arziki ba. To shi ma ashe baya yin sallar, ana ce da shi Queens, sunansa haka ake ce da shi. Wallahi kawai wai sai aka gan shi ya siyo carbi. Ka ce a Queens kuma carbi ka siya? Yace kai wannan abar haka take da importance. Kaga gani an kiwa ba ɗan uwansa sallah. Kuma zai bayan yadda ba ta ɓullewa, dama carbi ne yake sallah. To ita ma da ike bata je zuci ba, bai ɗore ba yana yi shi. Ya ajiye. Da ya dawo yana yi. Eh mana. To da ana yin haka malam, muna riƙo da shari'ar Allah. Mutumin da ya ƙi wa Allah sallah shine kai za ka yi maka kara? Shi ya fa ƙi wa Allah kara, bai ji fa kunyar Allah ba, dan me yasa mu za mu ji kunyarsa? Ai ba ma mu yi wa Allah kara ba. Yanzu dan Allah wani ne ya zo mahaifinka, bai ji kunyar mahaifinka ba, yi wa mahaifinka rashin mutunci. Shi kuma mahaifinka sai ya lura wai kai kana jin kunyar wannan wanda baya jin kunyar sa yake man rashin mutuncin. Ya kake jin mahaifinka zai ji? To Allah fa shi ne fa ya halicci zuciyar mu gaba ɗayan mu, ya sani kana jin kunyar wanda baya jin kunyarsa, ya kuma san ka san baya jin kunyarsa, baya masa sallah. Abu na gaba, Malam ya ce almurtaddu, wanda ya ridda ya ƙi yin sallah, la yuqirru ala riddatihi, ba a barinsa a riddarsa. A ce wai to shikenan tunda ka yi ridda mu ba kai, ka je ka yi rayuwarka, mu yi tamu rayuwar, mun bar shi akan riddarsa, ba a yi. Ice bal yajibu qatluhu, wajibi ne a kama shi a kashe shi. Amma waye zai kama shi ya kashe shi? Mutan gari? A'a, a'a. Waye zai kama shi ya kashe shi? Hukuma. Hukuma. Addinin Allah yana da tsari. Inda ca za a yi mutan gari ne, da wani in yana bin ka bashi wallahi baya so ya biya, sai ya tara tara ya ce sallah ka ƙi wallahi. To amma ga shugabanni ne. Ba a barinsa, bal yajibu qatluhu, wajibi ne a kama shi a kashe shi. Izastamarra alaiha, idan ya doge akan kin yin sallah din, ya ƙi doge akan riddarsa.
Abu na gaba, la yughassalu, ba a mar wanka. Saboda me? Mala ya ce li annahu, saboda la yutahhiruhu al-ma'u, ai ruwa ba zai iya tsarkake kafiri ba, wa huwa kafir, yana kafiri. Kafiri kuma dan kafiri ya wanka sai ya tashi daga najasa? A ai yanzu najasa ne. To me na ɓata lokaci a ce za a yi man wanka mu yi asarar ruwanmu da za mu yi alwala ko mu sha? Ba a yi masa wanka saboda arne ne.
La yusalla alaihi, ba a yi masa sallah.
Saboda me? Saboda sallar jana'iza addu'a ce ƴan uwanka musulmi suke yi, suna cewa ya Allah ka ji kansa kai man rahama. To shi kuma arne ba a ma addu'a, ba a nema ma gafara a gurin Allah, haramun. Malam abu na gaba ce la yustaghfaru lahu, ba a mar istighfari a ce Allah ka yawa na gafara. Amma ga wasu baƙaƙen jahilai wanda sun dahu a jahilci, aka zo wai ana tambayar sa akan sarauniyar Ingila, wai Allah ya ji kanta mata rahama, kakanmu wanda suka yi mana mulkin mallaka, wai Allah ya ji kanta wai. Wala yud'a lahu birrahma, kuma ba a mar addu'a da cewa Allah ya mar rahama. Abu na gaba, la yudfanu ma'al muslimina, ba a binne shi tare da musulmi. To a ina za a binne shi? Za mu ji a nan gaba.
Wala yurasu, ba a cin gadansa.
Bal san dai kadai ya kunu maluhu fi baitil mali, zai zab dukiyarsa za a zuba ta ne a baitul mali, sai a tafi Ministry of Finance, sai a karɓo account number na gwamnatin jiha, sai a sa kuɗin a ciki. Eh, har yanzu baitul mali za a kai. Ai abin da ake nufi, ayin aka sa a asusun gwamnatin jiha, ai me za a yi da kuɗin? Ƙa'ida, kar ka kalli cewa ɓarayi ne wa'annan. A ƙa'ida me za a yi? Za a yi wa mutan gari aiki da shi ne, kowa ya mora. Ina jin an gane. Eh, amma ba kar ka kalli su sata su. Ka san shari'a idan ta zo tana ma magana, ba ta kallon wai me wani zai yi a can, a tana baka tsarin ta ne. Shi da zai yi wancan, shi kuma za ta je ta hana shi. Kamar yanzu su ɓarayin, shari'a ai tana gaya musu kar su yi sata, wanda ya sata kuma ga hukuncinsa. Yawwa. Na wanda baya sallah sai ma kyauta? Eh, ya halatta. Ya halatta wanda baya sallah ya ma kyauta, arne ne ya ma kyauta. Ya halatta ka ci. Gado dai babu.
Amma ahkamul akhirah,
to hukunce-hukuncen da suke kan wanda ya riddafa, wanda ya ridda da ake magana a nan wanda ya daina sallah, amma duma kowace ridda ma, tunda akwai ridda kala-kala. Yanzu akwai wanda ina tsaye wallahi a gabana, dattijo ne a cikin gari, a gabana wallahi ya ce a Ƙur'anin nan ba da kuke gani fa kamar magana jari ce fa, kawai labarurruka ne a ciki. Kuma wallahi haifaffen cikin gari kuma a lokacin da yake wannan maganar zai iya shekara 50 ko sama da haka. Yanzu kaga wannan ya yi ridda ko bai ridda ba? Ya yi ridda. Yanzu wannan wanda ya zo a wajen maulidi ya ce ko da Muhammadu zai taso daga kabarinsa daga Madina ya zo nan akan Ibrahim in ya sai mun taka kansa. Wannan ya yi ridda ko bai yi ba? Ya yi ridda, murtad, ya yi ridda. To duk hukuncin nan da muke faɗa fa duk za a loda su akan fa wa'ancan fa. Kar ka ɗauka iya wanda ya ridda ƙin yin sallah, duk wanda ya ridda. Muna ganewa?
Amma ahkamul akhirah,
hukunce-hukuncen da suke kan wanda ya ridda na lahira, fa inna man mata, tabbas duk wanda ya mutu ala riddati, yana mai ridda bai da musulunci ba.
To man mata,
wanda ya mutu, wa huwa la yusalli, kuma baya sallah, fa innahu yuhramu dukhulul janna. Fa innahu, tabbas shi din, yuhramu, za a haramta masa dukhulul jannati, shiga aljanna. Wa yadkhulun nara, kuma zai shiga wuta, khalidan fiha abadan.
Yana mai dawwama a wuta, ba fita. Wa innahu, kuma shi ɗin, la yajuzu li ahadin minkum, bai halatta ba ga wani a cikinku, ku masu sauraro na, da duk wanda zai karanta wannan littafin, da duk wani musulmi. Iza mata, idan wannan mutumin da baya sallah ya mutu, bai halatta ba lahu a ga ɗaya daga cikinmu ahadun. Wa innahu la yajuzu li ahadin minkum idza mata lahu ahadun, bai halatta ba ga wani ɗaya daga cikin ku, ku masu sauraro, iza mata lahu, idan wani ya mutu a danginsa, ahadun, kowaye a cikinmu, wani a danginmu, ɗan uwanmu ko abokinmu ko maƙocinmu, kowaye da muke tare da shi, namu ne shi, sai ya mutu, amma la yusalli, baya yin sallah, to bai halatta ba, la ya juzu lahu ay yuqaddimahu ila almuslimina liyusallu alaihi, bai halatta ba ya ɗauko shi ya kawo shi ilal muslimina, wa musulmi, bayan ya san baya sallah, liyusallu alaihi, ya ce su yi masa sallah. Haramun. Ka san wane baya sallah, saboda ɗan uwanka ne, ko wanka ko ƙaninka ko ɗanka ne ko matarka ce ko kaza ɗinka ne ko kaza ko abokinka ko maƙocinka, ka san baya sallah, ka je ka wanko wa mutane shi, ka zo ka shimfiɗe wa musulmi shi, ka ce su yi masa sallah, haramun ne, bai halatta ba. Wa innamal wajibu alaihi, abin da yake wajibi a kanka, akan wanda wani nasu ya mutu wanda baya sallah, ay yakhruja bihi, ya ɗauko shi ya fita da shi, ba'idan, nesa da mutane, daga cikin unguwa, kar wa mutane ɗoyi. Thumma yahfiru, sannan ya je ya haƙa, ya hafiru lahu, sannan ya je ya haƙa masa rami, hufratan, wani irin rami, kaga ba fa kabari aka ce ba, ya haƙa masa rami wanda yudfinuhu fiha, ya binne shi a ciki. Idan mage ta mutu, in kare ya mutu, ba a so ya wari, ya ake? Ba haƙa rami ake ba a binne shi a ciki, a mai da ƙasa, Bahaushe ce a turbuɗe shi. To haka za a yi masa, saboda kai wa mutane ɗoyi. Ba fa a maƙabarta ba, kawai bayan gari za a samu kan hanya, daji kawai, a haƙa abin nan, ba sai a kaɓa abin da za kawai haƙa za a yi. Kuma haƙan ma ba wai sai wai lallai wai mai doguwa, za a iya haƙa kamar rijiya, kamar sokawai, a tukwikwiye shi kawai, a jifa shi, sai a rufe da ƙasa. Eh, na a li'anna kufral murtaddi, jazakumullahu khairan, saboda kafircin wanda ya ridda anil Islami, daga musulunci, ashaddu, shi yafi tsanani, min kufril Yahudi, fiye da kafircin bayahude, wan nasara, da nasara, wal iyadu billah. Muna neman tsarin Allah. Fattaqullaha, mala ya ce ku ji tsoron Allah, wa hafizu ala salawatikum, ku kiyaye sallolinku. Fama za ya buƙa, to menene yayi saura, min dinikum, a cikin addininku, idza dayya'tumuha, idan kuka tozartar da sallah? In aka tozartar da sallah, wai kuwa ni fa ku ringa halartu wani abu fa. Muhammad bin Salih Al-Uthaymin fa, wannan maganar da yake ba yana yi ne a Saudiya fa yake wannan magana. Kun san me yasa yake wannan maganar, yake ta maimaita zance? Yanda Larabawa suka zama. Ka san akwai wanda a wa'annan Larabawan wani ɗan iskan mutsiyacin in ya hau saman gidansu yana hango Ka'aba amma baya sallah. Allah kuwa. Na fa Saudiya kenan. Amma kwa ka fito sauran ƙasashe Larabawan nan, ballantana mu namu nan da muka sani, ka zo nan irin su Libya, Tunisia, su Maroko, matsiyata ke.
Ba ruwansu da sallah. Wani yaro kwanan nan ya dawo daga Libya, yake ce min wallahi shi ogansa a Libya balaraban ne, har kyararsa yake yi in ya ga yana sallah. Eh, wai ce masa yake yi, wai in ban da shishigi me ya haɗa ka da sallah kana baki? Haka yake gaya masa. Wai me ya haɗa ka da sallah kana baki? To ko mu larabawan ma ba ma yin sallah sai mun tsufa, haka yake cewa. In Allah yadda kuma ba zai tsufa ba, zai mutu. Haka suke. Kwata-kwata 'yan iska ne, ba sa sallah. Shi yasa za ku ga yana ta wannan magana. Yana ta wannan magana. Fattaqullaha, ku ji tsoron Allah, wa hafizu ala salawatikum. Ku kiyaye sallolinku, fa ma za ya buƙa min dinikum, to me ya saura a addininku, idza dayya'tumuha, idan kuka tozartar da sallah. Inna akhira ma tafqiduna min dinikum as-sala. Wannan hadisi ne ruwayar Imam al-Hakim. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce abin da za a fara ɗaukewa a cikin al'umma shine nutsuwa a sallah. Na Allah akwai ta yanzu nutsuwa a sallah ta yi ƙaranci. Waye yake zuwa ya sallah ya idar bai tuno kasuwancinsa ba, bai tuno girki da ake mar a gida ba, bai tuno matarsa da ta yi mar kaza ba, bai tuno kaza ba, kawai sallah ce a gabansa tunanin ta yake? Waye? Wani solution ɗin ma sai kana sallah za ka tuno shi wallahi. To shi za a fara ɗaukewa mutane.